Na bayan wannan.
Eh, ba na bayan wanda ka saka, bari mu gani. Na bayan shi zaka ga na wani yaro ne, shi zaka saka.
Wai da gaske kai masoyin Shehu Ibrahim ne?
Eh, ni masoyin Shehu Ibrahim ne.
Wai komai naka na Shehu Ibrahim ne?
Eh, shi komai nawa Shehu Ibrahim ne.
A'a, yanzu maganar da kake yi fa?
Shehu Ibrahim ne.
Numfashinka fa?
Shehu Ibrahim.
Idonka fa?
Shehu Ibrahim.
Motsinka fa?
Shehu Ibrahim.
Shirunka fa?
Shehu Ibrahim.
Yanzu tuwon da kake ci fa?
Shehu Ibrahim.
Yanzu
To, kaga wannan ƙaramin yaro ne ya taso aka yi masa tarbiyya akan tun da ya taso komai ya saba da shi Ibrahim. Ina so danna bidiyo na gaba.
Ku kiyaye mu. Muna cikin masallaci ne kuma tarihin Shehu Tijjani muka bayi. Ran da na ji wani malami ya yi fil, wallahi ya tabo tarika, Allah kiyaye. Zan maka magana, in kuma tsine maka, in rufe iliminka, in gwada maka kama akwai waliyai. In share karatunka sam, in kana so jarraba.
To, wannan saka na gaba. Suka saka na gaban sai in haɗa.
Ai, jama'a mutane ku fita, ku fita iskan mu kawai. Ai, ku fita iskan mu kawai. Ah? Wallahi alazim, kai bawan Allah da kai tambaya batun Shehu, ka riƙe gangan. Ko miyau za ka tufa ka kira Shehu Ibrahim. Wallahi alazim, ko miyau za ka tsirga kira Shehu. Kuma na throw challenge duk malamin da baka fahimta ba, duk malamin da ya shige maka duhu, kira ni debate, ni da kai na ready. Wani Anasi ne, wani Fafani ne, wani waye waye, Ridwanu menene, duk kowaye aradu. Ina shiranka, ina jiranka. Sadet, ni da kai mu debate kan wannan topic. Kawai ya kare. Yes, kawai. Ina jin wannan shi zai walwale maka matsala, shi zai kwantar da hankalinka. Ka kiro ni debate, ayoyin kan da ka jajja, ka kafurtar da mu, kar ka manta, kawo wannan ayoyi, ina saurarin ka. In ka iya kuma ka arrange Kibla FM, dama Fuad ya san komi, kira shi ya call, ya sa rana mu gamu ni da kai kan wannan topic, kan wannan nukta kawai, halas. An fahimta ko? Na'am. Ba mu so mu yi magana a kansa da yawa, saboda yara ma sun fara cece kuce a kai. An taushe mu ƙwarai, ai muna magana, wai, ai da ba karawa, na rasa girman manzo Allah. Wallahi alazim baka karawa. Ai ba na shakka ko ana tsoro ba ne. Subhanallahi, kai cikin karatu me ka sani?
To, yanzu wa'annan, ni na gama maganganu na yanzu a matakin farko. Tambaya ce guda uku zuwa huɗu. Yanzu na farko, wannan baitukan da na karanto, na ce akwai su a cikin Kwanakiriya. A tambayi 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa akwai ko babu. Idan ni ne ban iya gane fassaran baitukan ba, to duk wanda ya gane fassaran baitukan ya zo ya fassara mana. Idan ko fassaran baitukan da ne haka yake, to yanzu ina buƙatar amsar abu ukun nan. Tasrifi da Shehu Ibrahim ya ce yana yi. Maganarsa cewa in ya ce kun fa yakunu haka zai zama. Maganarsa da ya ce Allah ya riƙe shi a matsayin Khalil. Wannan shine abin da nake masa ƙalubale a kan shi. Na ce wannan maganar da Shehu Ibrahim ya yi ba daidai ba ce, kuskure ce, kuma ka buɗe layi. Duk wanda kuma zai kare abin to ina jiran shi, amma kawai sharaɗi in mutum ya zo a kan topic ɗin da muke magana a kan shi zai magana. Wannan shine kawai ƙa'ida. Wannan shine kawai. Saboda haka buɗe layi, ai ba dogon karatu zan yi ba. Kuma dan Allah ina kira.
Mun buɗe layi.
Duk wanda ba ɗan Tijjaniya ba ne, Masu kira su ce suna gaisuwa, dan Allah su yi haƙuri.
Farkon kira. Assalamu Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Oh, Sheikh Junaid Abubakar Bauchi, sannu da zuwa.
Yawa zaki, zaki ya gajiya, ya himma?
Alhamdulillah, Sheikh Junaid. Dan Allah, masu kiran other lines ban ba ku Alhamdulillah, Sheikh, alhamdulillah, Sheikh.
Annabi, ya maulid? To muna godiya ma Allah ta'ala, Allah ya ba mu albarkan watan maulid.
Amin, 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 Sheikh. Sheikh, kaman ka ta muna ana cewa za mu buɗe layi doka ka kira.
Na zo
To bismillah.
Na'am.
Na bismillah.
Na ce na zo a gurguje sai na saurari ana gabatar da program.
Na'am.
Dama kuma tun shekaran jiya na ji shi malamin da ka gayyata ya ce lallai yau zai zo ya yi fashin baki akan wato yadda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake alfahari ko kuma kamancin haka ne. To, na yi mudakala cikin wannan karatu sabila da tare da jinjinawa ga shi malam da ya yi wannan karatu da kuma jara'ar da ya samu wajen gabatar da wannan karatu. Na farkon maganar da zan fara yi. Malam ya sani cewa wato kuskure ma wasali cikin karatu yakan canja ma karatu matafiya gaba ɗaya. Na san malam ya san wannan. Dan dalilin da ya sa wato aka haɗa ilimin nahau kenan. Sabila da wani ya zo ya karanta inna Allah bari'un minal mushrikina, sai ya ce wa rasulihi, ainihi wa rasuluhu ne, amma kuma wato koko wa rasulahu, amma kuma abin da canjawa daga fatha ɗin nan zuwa kasra shi ya mayar.
Allah, masu kiran masu kiran don Allah masu kiran ya shayya kuna zuwa 1 second. Masu kiran other numbers da ba mu sa ba, don Allah ku daina. Kun ga yana bata mana network. Yanzu aka ga network Malam Musa ya sauka. Don Allah mai kiran other number na ba shi na kira sunanka ba, don Allah yau kaka kira wannan other number, ya kawo mana mishkila. Ku yi haƙuri. Don Allah, don Annabi. Yanzu haka ma ku yi haƙuri, wannan karatu mun kulle layi saboda Sheikh Junaidu zai ɗauki kamar a minti 10 ko 15, sa'an nan kuma ga Sheikh Munir Adam ko zakan layi. Shi yasa dan Allah dan Annabi masu kira, kira ya isa haka nan, ku yi haƙuri.
Wannan karatu mun kulle layi saboda
Wannan kawai ya ishe mu, ku yi haƙuri. Bismillah Sheikh Junaid, malam ya dawo.
Yawwa, na ce to a ka'idar larabci shi canja wasali yakan canja wa larabci ma'ana gabaki ɗayansa, yakan kuma canja wa ainihin fassara da manufa ma'ana gabaki ɗayansa.
Na'am.
Da farko tun daga buɗe karatun da malam ya yi da hadisin da malam ya kawo, ko in ce ba hadisi ba, sunan littafin Ibn Taymiyyah da malam ya kawo, sunan gaba ɗaya ma ba haka yake ba. Cewa da yayi hukuku Ahlul Baiti gaba ɗaya ma ba haka yake ba. Wai ina son wallahi a zuciya na ba wai ina son na ce zan yi gyara wa malam ba ne ko na nuna dukkan mu muna kuskure, mu ma muna bata larabci. Amma kuma abin da malam zai sani shine bata mai da wasali sama a mai da shi wasali ƙasa yakan jawo lalacewan ma'ana gaba ɗaya, ta yanda zaka fassara shi daban, yanda shi mai nufin maganan yake nufi daban. Kaga yana maganar littafin Ibn Taymiyyah huququ Ahlul Baiti ya ce, ba kuma haka ba ne, sai dai ya zama huququ Ahlul Baiti. Kazalika baitocin da ya jawo na diwani, wallahi tun daga baitin farko har zuwa baitin ƙarshe, wallahi babu baitin da malam ya karanta daidai ko ƙwaya ɗaya. To ta yaya za a yi malam ya hukunta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da abin da shi kansa bai iya karanta shi daidai ba? Ta yaya? Yanzu misali ya ce kamar rama audal amsi yauman, sai ya ce wa ayyama, ba kuma haka ba ne. Ya ce wusulu jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya wa jawfi fa yaqul lil ma'arif lam turan wa qad qasara al akbabu an darki sha'a. Kusan duka waɗannan baitocin wallahi babu wanda malam ya jawo daidai, tare da dukkanin girmamawa da karramawa. Sannan kuma ina son na faɗa wa malam ya bambance tsakanin alfahari da godiya, ya bambance. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu waɗannan baitoci na wa man rama darki fishti yaki nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama, kamar rama waɗannan famar rama faman raman har zuwa ƙarshe su usulu jami'il masikina bi habliya, babu mutum ɗaya daga cikin wanda suka yi bahasi a ɓangarori, ɓangaren adabi da ɓangare na musulunci, wanda ya kalle shi a matsayin alfahari ne. Ba alfahari ba ne. Ya kamata ya bambance tsakanin ashukur wal fakhru, godiya ma Allah da kuma alfahari. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu duk waɗannan maganganu da yayi, ya yi su ne cikin wato niɗaƙi na gode ma Allah ta'ala akan ni'iman da ya masa. Idan ba mu manta ba mu duba maza Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ingantaccen hadisi, annabi ya ce ana sayyidu waladi adama wala fakhra wa bi yadi liwa'ul hamdi wala fakra wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wala fakra wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa.
Waɗannan zai nuna maka cewa mutum zai iya ambatan ni'imomin da Allah ya masa. Ba yana nufin alfahari ba, yana nufin attahaddusu bi ni'matillahi. Sabila da manzon Allah ya ce mana attahaddusu bi ni'matillahi shukurun, gode ma wato zantarwa da ni'iman Allah ta'ala godiya ne. A wani aya Allah yana ce fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, ni'imomin da Allah ya maka ka zantar da su ka faɗe su. Shehu cikin wusulu jami'il masikina bi habliya har zuwa gunda shehu ya tsaya yana gode ma Allah, daga ƙarshe kuma sai ya nuna maka ba wai a ƙashin kansa ya samu wannan falalan ba, sai ya ce bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu. Duk wannan abin na samu ne sabila da falalan da Allah ya mun ba dan nafi kowa ba. Wa hubbi rasulillahi taha nabiyya, duk wannan Allah ya mun ne saboda son da nake yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaga malam Asadus Sunna bai je kan wannan bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu kuma ya fassara menene wannan ibarar take nufi ba. To amma a daidai wannan ina son malam ya bambance mana tsakanin ashukuru da alfakhru domin kar mu zo mu cuɗanya su gaba ɗaya. Kazalika idan muka duba wani baitin Shehu Ibrahim din yana cewa kufitu sahabi fi tariqi ana'a wa kulluhum bil jismi nala muna'a wa lam yakul lil aqtabi qabliya mislu ma lizal abd min faidin yaruqu sana'a wa ashkuru rabbi laysa sirriya akiran wa asgaru atba'i ulila fana'a. Sai ya ce wannan duka min fadli ilahi wa hubbiya, wannan duka daga falalan Allah ne da soyayyan da Allah ya saka min na annabi. Bi sardilahul amda a hustuliwa'a, saboda baitocin da nake yi ma annabi na samu waɗannan abubuwan da na samu. Shehu bai taɓa alfahari dan ya nuna kansa ba. Dan haka da farko malam ya wato magana uku nake da shi, barin haddade su a minti 2 yanzu dan na bayar ma ƴan uwa dama su ci gaba da kira. Da farko malam ya san cewa bata wasali yakan jawo lalacewan ma'ana.
A Sheikh, kana da kaka damu, kana da ya haƙuri Sheikh, kana da minti 10, kaka damu.
Kuma duk abin da malam ya karanta,
Kwantar da hankalinka.
yawwa masha Allah, duk abin da malam ya karanta ga baki ɗayansu
A yana ma da cikakken lokaci, abin da ya fi haka ma zan bashi. Yana da cikakken lokaci,
Eh, da yake akwai wani
babu abin da ya
ai ɗa ne.
ina so ya
Duk
karanta shi
kwantar da hankalin shi ne ya.
wanda ya tawaye ɗa ne yana da ‘yancin ya magana yau.
larabcinsa kuma saƙon ya fita a yanda yake rubuce, babu ko ɗaya, babu ko ɗaya.
Masha Allah.
Dan ko sunan littafin Ibn Taymiyyah da zai faɗa ma gaskiya a sunan littafin ma yayi bullet. Na biyu, baitocin nan na Shehu Ibrahim da ya jawo a baitocin yayi bullet wanda ba yadda Shehu Ibrahim ya faɗa ba haka ya karanta su ba. Kaman wa aiwa ma sai ya ce wa ayyama, kaman wusulu jami'il masikina bi habli yatahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbi wa jawfi fa ya duka za ku ji a koma a je a yanko maganan a saurari yanda ya karanta, mu kuma za mu karanta wa mutane yanda abun yake. To na farko, bata wasali ya bata ma'anan. Dan haka wanda bai iya karanta waɗannan baitoci daidai ba, da wuya fa ya iya sanin fassaran su har ya isar da fassaran ga mutane. Na farko kenan. Saboda haka muna roƙon Malam Asadus Sunna ya sake karanta baitocin nan kuma ya fassara su har ƙarshe domin mu ji wato irin hangen da ya yi wa baitocin, amma ya karanta daidai. Na farko kenan. Na biyu kuma, Malam Asadu Sunna ya bambance mana tsakanin alfahari da godiya.
A'a, ai tsaya ka ji, tsaya ka ji aka rama kallawo. Tsaya ka ji.
Na a Sheikh Junaid, wai ya haƙuri.
Mu a yanda
Tsaya
Sheikh Junaid.
mu ana jina?
Eh, wai da kaman tun da ka ba shi challenge da ka tsaya shi karanta ka ji tun baka sauka ba.
Malam Junaidu, tsaya ka ji.
Yawwa, to ba masha Allah, bismillah, ya karanta, ya karanta, ya karanta, bismillah.
Minti ɗaya, a'a ba karanta minti ɗaya.
Okay.
Minti ɗaya yanzu. Ai yanzu tun da kai ka zo, ni ban iya karatu ba. Ai abin da ya kamata ka da kai zo, idan fassarar da na yi da jan da na yi ba daidai ba ne.
Wallahi Malam Asadu Sunna ban ce maka baka iya karatu ba, ba haka nake nufi ba. Ba haka nake nufi ba, mu ma muna batawa a wani waje.
Ka yi haƙuri. A'a, ai bari ka ji, bari ka ji, bari ka ji, bari ka ji, tsaya ka ji.
Amma dai baitocin ne da ba a karanta daidai ba, sai an karanta shi daidai sannan ma'anan ya fito.
To ya kuri Sheikh Junaid, ya kuri, bari mu ji shi.
To dan Allah yanzu ina so abin da nake so, tunda akwai diwani a hannunka, wusulu jami'il maliki
Eh.
Na'am.
na bihabliya, dan Allah ina so kai ka ja baitukan da kanka ka fassara wa masu saurare mai Shehu Ibrahim yake nufi.
Na'am.
Sannan kuma kar ka manta na faɗa na ce ban kai ƙarshe ba.
A'a, yanzu abinda nake roƙo Malam Asadu Sunna ya ja baitocin. Idan na ce ba daidai ba ne sai mu duba diwani.
Ai ni na riga na ja ai.
Ka ja baitocin kamar yadda ka karanta ɗazu.
Je? Na riga na ja na fassara ai ko? Ka ce ba daidai aka ja baitukan ba.
A'a, ai yanzu abin da nake tambaya shine malam bai baitocin wato dukansu ba daidai aka ja su ba.
Sai na ce kai da ka iya karatun yanzu ka ja daidai kai fassara.
Amma yanzu kamar masu sauraro da ke na haska wannan maganan, Idan ka karanta, in ni na yi ƙarya, masu sauraro da su fahimta. Idan kuma kai ne kai daidai, masu sauraro da su fahimta.
A'a, yanzu mu je gaba, mu je nukɗa ta gaba.
Dan Allah, Malam Asadu Sunna, ina roƙon alfarman a karanta.
Ni abin da na sani, sarki, yadda nake yi a nan wajen.
Dan Allah, ba tare da na raina kadarin ku ba. Wallahi kai babban shehin malami ne a Izala.
Yadda nake yi a nan wajen.
Wallahi.
Idan wani ya ja aya ba daidai ba ko wani abu, in na zo cewa nake abu da ka ja a waje kaza ba daidai ba ne, ga daidan. Haka nake yi.
Na'am.
Na'am.
So abin da na ɗauka cewa yanzu da ka zo, za ka zo ne ka karanto daidai ɗin tun da ni na karanta ba daidai ba. Ai mutane sun zo ne nan, tsammanin suke yi za a fito musu da abin da yake daidai ne don su karɓa.
Na'am. Na'am.
Ni da na yi ba daidai ba, ai haƙƙinka ne kai sai ka fito da daidai.
Na'am.
Amma abin da nake so yanzu, dan Allah ka karanta.
To ai shine nace kusan baitocin akramakallah duk kusa, barin karanta baitocin ko bai kamata a ce na karanta baitocin ba.
A'a, ina ba wai ka ja baƙin ba kaɗai, ina so in ka ja baƙin, in ka sa, ina so ne in ka ja baƙin kai fassara.
Kamata yayi a ce na yi shiru. Ni kusan baitocin duka na haddace su a ƙwaƙwalwa na, akramakallah. Amma misali idan ka karanta, idan da gaske lallai da akwai kuskuren a ciki, to lallai sai a gyara. In kuma babu, to duniya sun fahimci ni ne na kirkira maka wannan maganan, na yi kuskure kuma zan janye. A karanta dan Allah, a karamakallah, dan Allah.
A'a, yanzu ai na riga na karanta, mu tafi nukta ta gaba. Tunda kai ma na ne maka karanta ka ja kai fassarar, ba ka yi ba, to mu tafi nukta ta gaba. In ka gama sai in biyo maganganun ka in yi ta aƙibi a kansu.
A'a, to ina zuwa, dakata, zan karanta. Tunda malam bai sake karantawa ba, da alaman kila malam ya yadda cewa dukka baitocin nan ba daidai ya karanta ba.
Eh,
Amma zan sake karantawa saboda mai bin mu ya koma ya saurari wanda malam ya karanta, sai ya saurari wanda ni na karanta, sai ya bambance tsakanin wanda ya yi daidai da wanda bai yi daidai ba.
amma ina so dan Allah in ka ja ka fassara. Eh,
Shehu Ibrahim cewa ya yi wusulu jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya wa jawfi fayaful lil ma'arif lam turam wa qad kasura al aqtab an darki sha'wiya bi fadli ilahi an-nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi taha nabiyya وما قلت قولي شافها متبججا وما مسني سكر يغيب عقلي وما قلت هذا دون إذن وإنني
bismillah. Almali ka tsallake baiti akwai ka tsallake baiti akwai halaftu yaminan innani la uhibbu la yuhibbuni.
wato وما قلت هذا دون إذن وإنني لأكتم سر الله باب لغيري. Abinda Shehu Ibrahim ya ce shine wusulin, barin fassara, dan fassara.
A'a, ka tsallake ka tsallake baiti guda biyu. Wa qad alima al aqwa. To bismillah. Eh.
Eh, na'am, dan fassara, dan fassara. Ko malam ya canja ra'ayi zai karanta.
Eh,
Ah, wai ka ci gaba shak. Wai ka ci gaba.
To wusulu jami'il masikina bi habliya, isan wato wusuli na wanda suka yi riko da igiya na, ta haqqaqa man lam yukazzib bi rabbi, wanda bai karyata Allah ba ya tabbatar da haka.
bismillah.
Ana jina?
Bismillah.
Shehu ya ce wa jawfi fayafun, kirjina, kirjina, jawfu a nan wajen yana nufin abin da ya ɓuya na kirjinsa. Fayafun lil ma'arifi, jeji ne na sanin Ubangiji. Lamturam, wanda ba a buɗi kutsawa cikin abin da na samu ba na yardan Allah. Wa kad kasural aqbabu, kutubai sun gajiya an darki sha'awiya su iso gurin da nake. Sai Shehu ya ce bi fadli ilahin nasi. Wannan fa ba ina alfahari ba ne, da falalan ubangijin mutane ne na samu wannan, ba da ni ba, da aiki na ba, ba da isana ba. Wa hubbi rasulillahi taha nabiyyi, da kuma son Annabi Muhammadu manzon Allah. Yanzu kamar ni ne na ce Allah ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza, sai na ce wannan kuma falalan Allah ne ba isana ba ne. Wannan sunansa alfahari? Sunan wannan ba alfahari ba. Kazalika waɗancan baitoci. To amma tunda wannan na bujurto da wannan matsala din, ina son zan je na gaba, sauran kuma malam ya koma ya sake dubawa ya fahimci baitocin da kyau kafin ya fito ya yi ardinsa ga duniya domin ya kawo gyare-gyaren da
A'a, ai baka karasa fassaran ba. Akwai halaftu yaminan. A'a, ka yi haƙuri, baka fara baka karasa fassaran baitukan ba. Abin da nake so,
So, Shak Junaid, in ji malam wai baka karkare, wai baka wa akwai abin da ka bari.
yake so ya kawo a ciki.
Akwai halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adi.
To, amma Malam Junaid, kana nufin cewa Shehu Ibrahim yayi wannan ababa duka ne ya gaya wa mutane, amma shi ƙarshe shi ce wai Allah ya masa wannan falala ne ba saboda kuma saboda son Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka, haka, haka.
Okay, to iya haƙuri, in ji malam wai ka bar wani baiti ɗaya, wani baiti kenan.
Ya ja baitin, to ya ja baitin sai na tabbatar.
To malam, in ji wai ka ja mai baitin da ya bari.
Akwai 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 halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bugdina, fi hali bugdiya.
Ba bugdina ba ne, kaga ɗazuma bugdina kace.
A'a, shine nace Ya ka ji shine ai na gyara yanzu na ce fi wal halu fi wal aksu fi hali bugdiya, na faɗa ai.
Bugdina ba ne, bugdiya ne. A duba.
Ni yanzu fassarar nake so, fassarar nake so mutane su gane mai Shehu Ibrahim ya faɗa.
Yawwa, yanzu ka gyara kenan, yanzu ka gyara, masha Allah, masha Allah.
In dai sun gane a fassarar me ya faɗa, shi nake so a gane.
Abinda Shehu Ibrahim ya ce, haliftu yaminan, na rantse da Allah rantsuwa.
Eh.
Innani, ni ɗin nan, la yuhibbuni, babu wanda zai so ni, siwa as'adun, sai mutum mai rabo, ko suwa as'adin, sai mutum mai rabo. Wal aksi, wanda kaga yana ƙina fi hali, cikin yanayin da nake ciki na zikirin Allah nan da san manzon Allah, bugdiya shine wanda ba ya da rabo. Kuma wannan tabbataccen abu ne, soyayyan salihai alama ne na yardan Allah, alama ne na sa'ada.
To akwai, ina zuwa, ɗaya ka ji, ya haƙuri, ɗaya ka ji.
Masha
Malam Junaidu,
Kin salihan
Allah.
Malam Junaidu,
bayi alama ne na
Masha Allah.
Malam Junaidu,
Sheikh Junaid, ya kuri, bari mu ji malam yanzu kuma, ya kuri, bismillah.
ka yi haƙuri, ai
Na'am, na'am.
Eh.
ba nan iya baitukan suka tsaya ba. Akwai wa qad alimal aqwamu anni khadimuhu fa waslu habibillahi yulfa bihi yulfa bi wasliya. Sannan wa ma qultu qawli bi wasliya.
Yulfa bi wasliya, ba yulfa bihi ba, a gyara akram kallah.
A'a, ba ban ce bihi ba, ban ce bihi ba, yulfa bi wasliya nace.
Na'am, na'am, na'am. To afuwa, afuwa, afuwa.
Sai ce wa ma qultu qawli, wa ma qultu qawli shatihan.
To Shehu cewa da yayi wa qad alimal aqwamu anni khadimuhum. Shehu da ya ce mutane sun san cewa ni ɗin nan mai musu hidima ne. Fa waslu habibillahi, saduwa da manzon Allah, yulfa bi wasli, akan samu saduwa da manzon Allah idan mutum ya riƙe ɗariƙa na.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine fassara, ko yana da wani fassara kuma bayan wannan?
Ai ba ci gaba, akwai wa ma qultu qawli shatihan mutabajjihan wa ma masani sukurin yugayyibu aqliya.
Akramakallahu, wannan kamata yayi ka zo, wato ka zauna ka karanta, ko ka je wajen masana su karanta maka.
A'a, ai yanzu muna so ne, ai yanzu muna so ne mutane su gane fassarar.
Ba wai zan yi ta fassara maka ba ne. Duk wanda ka tuhume ni kace na fassara maka, na fassara maka, amma abin da kake ta haddin akan Shehu yana alfahari ne bai fito ba, akramakallah.
A karamakallahu, an zo ne nan wajen ana so al'umma ta gane gaskiya. Ni ban ce idan gaskiya ta bayyana daga wani ba zan karɓa ba.
Na'am,
Na'am.
Amma abin da nake so, tun da muna yi ne don Allah, muna so don al'umma ta gane gaskiya.
na'am,
Wannan ka fassara a matsayin ku, ku da kuka ce kayan ku ne, ku kuka sani.
na'am.
Mutane Allah ya ba su hankali masu sauraron mu.
To masha Allah, zan ƙara fassara wa malam baitin gaban inda ya nemi haka.
To yanzu ce wanda ya wa ma qultu qawli sha'ihan.
Shehu ya ce wa ma qultu qawli, maganan da na faɗa ban faɗe shi ba shaɗihan, ina mai shaɗuhu, ma'ana ina cikin rashin hayyaci na.
Eh, sannan akwai baiti guda biyu. Eh,
Wa ma masani sukurin, kuma Shehu ya ce maye bai same ni ba, yughayyibu aqliya, wanda zai kusar mun da hankali na. Kaga a wannan ma babu abin da kake tuhumar Shehu Ibrahim da shi, akramakallah, babu.
To wa inna khututi qarasa. A'a, tsaya ka ji, akwai baiti guda biyu, akwai wa inna khututi,
Wai ka kara sawa akwai wani baiti ɗaya kuma.
To wani baiti ya jawo baiti ya jawo.
akwai wani baiti guda biyu a gaba. Wa inna khututi lil anami sa'adatun falam yashqa yawma man ra'ani wa khatiya. Fassara.
Wannan ai duk a fayyace yake, akramakallah. Fa inna hududi, dukkanin abin da na shirya, na abin da na tsara shi a cikin tafiya na, lil anami sa'adatin, rabo ne ga mutane.
Eh.
Wanda ya zamo ya sadu da ni kuma ya tafi tare da ni akan hanyar da nake kai, bai zamo mara rabo ba. Wannan a fayyace yake, a karaman kalla. Amma kai cewa kai a ciki akwai alfahari da Shehu Ibrahim yayi yana ananiya, ni ko ban gani ba, tunda da ya gama faɗo waɗannan abubuwan ya ce
A'a, ai baka ja wajen fassaran, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji, ai a wajen fassaran, a wajen fassaran, a wajen
Akwai ka'ida in ɗaya na yi, Sheikh Junaid, ya haƙuri, ya haƙuri, Sheikh Junaid, ya haƙuri,
bi fadli ilahi nasi jalla jalal. Na'am, na'am, na'am,
in ka ji shi zaka ka bashi amsa. Isa bari ya faɗi. Muna jin kamalan.
na'am, na'am,
a wajen fassarar Malam Junaidu ya kamata yadda ka ɗauko ragowan kana jan larabcin kana fassarawa. Falam yashqa yawman man ra'ani wa khatiya.
na'am, na'am,
Me falam yashqa yawman?
na'am, na'am,
Falam yashqa yawman man ra'ani wa khatiya.
Falam yashka yawman.
na'am.
Falam yashqa yawman man ra'ani wa khatiya. Eh,
Falam yashqa yawman, bai zamo marashin rabo ba, marra'ani, wanda ya ganni, wa khaddiya, kuma ya bi kan zanen da nake kai, shine musulunci, shine ɗarikan Tijjaniya, shine waɗannan wuridai da suke sadar da mutum da Allah.
eh,
Ba wai ya ce kawai ka gan shi ba ne, a'a, in ka gan shi ya zamo kana kan wannan target ɗin nasa da kuma hanyar da yake kai, ba za ka zamo marashin rabo ba. Wannan kuma ingantacce ne daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Muslim, wanda hadisi ne al-Qudsi, wanda wato inna lillahi mala'ikatan sayyahuna fil ardi yabtaguna majalisaz zikiri.
eh.
A ƙarshe Allah ya ce hum qaumun la yashqa jalisuhum. Masu zikiri abokin zaman su baya zamowa marashin rabo. Kaga magana Shehu Ibrahim a nan ta fito.
Wa ma qultu hadha, ƙarasa, akwai baiti guda ɗaya a ƙarshe.
To jawo baitin.
Ai kai da ka zo ka ce ban duk cewa kai fa a farko baitukan nan na kanka fa.
A'a, duk baitocin da ka jawo dai, baitocin da ka jawo dai aka rama kalla kusan dukka ba daidai aka
To wa ma qultu hadha duna iznin wa
Wa
jawo.
innani Wa ma qultu hadha duna iznin wa innani.
ma qultu haza.
Wa ma qultu hadha duna iznin wa innani la aktumu sirra la yubahu li ghayriya. Ban faɗi wannan maganan ba duna izinin, sai da na samu izini. Ban faɗi wannan maganan ba sai da izini. Wa innani, Shehu ya ce lallai ni la'aktumu sirran, ina ɓoye wasu ilimoma wanda la yubahu li ghairiya, wani na ba zai samu gane wannan ilimin ba ko an bayyana masa. Wannan kuma tabbacecce ne. Sayyiduna Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce na samu wasu ilimomi daga gurin manzon Allah, na fito da ɗaya daga cikin wannan ilimomin, ɗaya kuma na aje shi ƙarƙashin cinya na danne, da zan fito da shi laqata'u hadha bal'um, da sun yanka wannan wuyan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce har Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana cewa jawahirun min ulumin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budu al-wathana wa lastahalla rijalul muslimina dami yarawna aqbaha ma atau bihi hasana.
To
Sayyidina Ali ya ce akwai ilmomi gwalagwalai da na karɓa daga gurin manzon Allah wanda in na bayyana sai an ce ina bautan gunki. To nan Shehu ya ce akwai abin da nake koye da shi na ilmomi wanda bai zo matsayina ba ba zai gane wannan ilimin ba. To ni a cikin waɗannan baitocin tambaya da nake yi wa Malam Asadu Sunna, tunda duk an fassara masa, dan na fahimci kaman a baya bai fahimci fassaran ba ne.
A taƙaice dai a taƙaice dai
Menene Shehu Ibrahim ya faɗa wanda ya dace da wasa kanka da kirarin da kai ma kanka lokacin da kuke tattaunawa da Imam Malam Munir Koza?
Ba komai. Ai wannan
Menene ya dace a ciki?
Yanzu maganar da Shehu Ibrahim ya faɗa yake cewa faman, wato da ya faɗa yake cewa falam yashqa yawman, da ɗai wanda ya ganni ko ya ga rubutuna ba zai taɓe ba.
Na'am. A'a, menene ƙarshen? Marra'ani wa khaddiya.
To
Me ya khaddiya?
To shine da tsaya tsaya dan Allah, zanen da annabi ya tsara na addini da zanen Shehu Ibrahim, wanne yafi wani?
Zanen da ya zana na addini?
Eh.
Shehu Ibrahim ai musulmi ne, yana da wani addini ya koma bayan musulunci aka makalla?
Yau wato tun da haka ne annabi wannan da ya ce wanda ya ganni ko ya ga rubutun hannuna ba zai taɓe ba. Ba zai taɓe ba.
Ba khaddiya ba yana nufin rubutun hannunsa ba ne. Ba yana nufin rubutun hannunsa ba ne.
To bari zan turo bar ina bari zan turo fassarar da Shehu Dahiru Bauchi ya ma gurin, sai mu gani da kai da na Dahiru Bauchi na shi Shehu Dahiru Bauchi wa za a ɗauka.
Ba haka ba ne.
Dan shi haka ya fassara.
A wani littafi ya fassara ko a wani magana ya fassara?
A'a, ai inda ba ƙasa in ji Bahaushe nan ake gaddama kokuwa. Zan tura sarki zai sa.
To shikenan, babu damuwa, ka turo, ka turo sai mu saurara sai mu ga abin da ka faɗa.
Za a ji ya faɗa. To tambayar da nake yi yanzu yawa shi yawa to mu je na gaba ai wannan yanzu ba ma shi ba ne.
Ina son mu shige wannan mu je na gaba, tunda a nan dai na tambayi malam, na ce dan Allah malam ya nuna mun gurin da yake so ya yi istishhadi akan cewa Shehu Ibrahim ya kuzuzu ta kansa irin yanda ya yi kirari ma kansa akan shi kura ne wanda menene ya faɗa ne, ban kiyaye Hausan ba.
Eh.
Nan dai malam bai bani amsa ba, gaskiya bai bani ba.
A ai ba
Eh to jama'a, Sheikh Junaid, ina gani ta wurin ɓangaren wurin baiti Shehu Ibrahim, ina gani ka kama wurin, alhamdulillah mun gode. Sannan kuma akwai wasu tugube-tuguben da ya yi wa na wurin Shehu Ibrahim a cewa masu wanda fadar bege ya yi da wasu ababa.
Na'am.
Yasa da na so Malam Munir ya daɗe kan layi da ba ma je ba, ka ci gaba da naka.
A'a yanzu abin da nake so sarki.
A'a, ina roƙon alfarman ina roƙon alfarman in gabatar da abu ƙwaya biyu ko a minti 2 ne.
A maganan ka na da yawa, yana da kyau.
Ina son malam
A ba za mu aje ka ba yanzu, ya kuri. Sam sam sam, ya kuri.
A'a, kar a ɗauki wani dan Allah. Ba na son a kaɗa wani maganar a shigo da wani.
A Malam Munir na kan layi. Okay, to shikenan. Okay, kammala maganan ka na minti 2.
Maganan da nake yi shine ina son malam ya bambance min tsakanin alfahari da godiya ma Allah.
Okay.
Tunda Shehu Ibrahim da ya jero waɗannan maganan ba wai ya faɗe su ba ne kawai ya kamba kansa, sai da ya ce bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu.
To
To dama mutum ya faɗi ni'imomin da Allah ya masa daga ƙarshe kuma ya tabbatar da abin daga gurin Allah ne, wannan abin alfahari ne ko godiya ne ma ni'iman Allah?
Ni ma godiya nake ma Allah a matsayina na wanda ke tsayawa mawƙifin da ba kowane ɗaki ya tsayawa ba.
Shine yanzu amsar ka ita ce wancan.
Okay.
Yanzu mu ajiye wannan, mu tafi na gaba.
Shine amsan, shine amsan?
Ƙwarai kuma da gaske ne.
A'a, akara makalla, wannan ba amsan ba ne, akara makalla. Wannan ba amsan ba ne.
Wallahi da gaske ne. Da gaske ne.
Kawai idan ka ce min lallai Shehu Ibrahim ya gode ma ni'iman Allah ne, to ka bani amsa.
Yanzu abin da nake so,
Ba ina son ka yi mukaranan abin da kai ba.
ka gane,
Idan ka yi mukaranan abin da kai, to kana so ka ce min huce fishi ne yasa ka ɗauko baitocin Shehu Ibrahim, ba kana son ka nuna wani kuskure ba ne da ya kamata a gyara a duniya.
ƙwarai, a'a, shine na ce ai yadda yake gani shi ya halatta ya faɗa haka a babin godiya ga Allah, wani ne bai halatta ya faɗa haka ba. Ɗaya kenan. Yanzu abu na biyu da nake so ka tafi kanshi shine mai muhimmanci. Ina so mu je mu tattauna kan baitukan da na kawo cikin kwanakiriya. Ni shine abin da ya fi muhimmanci a gurina, mu je kan shi.
A'a, ni ba zan tsallaka na je kan wani abu ba, akara makallahu, sai an dakkaka magana ƙwaya ɗaya.
Ina jin ka.
A'a, ai wannan ba shi ba ne
Na tambaye ka, akara makalla, tare da
To,
sulbul maudu'in.
a can na tambaye ka, ka tabbatar min da yadda Shehu Ibrahim ya yi alfahari, alfahari ya yi ko ka godiyan Allah ya yi?
don Allah, Sheikh Junaid, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri Sheikh Junaid. Eh, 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 akramaka Allah.
Sai ka mun mukaranin abin da kanka, sai ka ce to ai kai ma ka yi godiya ne, to ashe Shehu Ibrahim ya yi daidai kenan, shi yasa ka kwaikwayi Shehu Ibrahim.
Masha Allah.
Shine nace shine nace a irin wannan idan maganganun da na yi tashanci ne, to wa'annan maganganun su ne min babu aula su zama tashanci.
Sheikh, eh,
Dan ni ban ce wanda ya ganni ko ya ga rubutuna ba dan wato ba zai zama matsiyaci a lahira ba. Amma ku Shehu Ibrahim ya halatta ya faɗa haka.
Ba haka ma'anan yake ba, ba haka ma'anan yake ba.
Eh,
Haka ma'anan yake mana.
Akramakallahu, kai da misali, wallahi ba na
Akramaka Allah, akramaka Allah, Sheikh,
Haka ma'anan yake mana.
shirya abu a sake dawowa.
Sheikh, ya haƙuri,
Ni yanzu ina so ne mu tafi kan abin da yake.
Baitocin nan da ka jawo dukka an nuna baitocin da ka jawo din ba ku fassara ba, kuma san menene ba, nan ce ba san menene ma'anar ba.
don Allah kan mu ɗauke shi jayayya, ya haƙuri, akramaka Allah, Sheikh Malam Junaidu, ya haƙuri, kana kan layi, ban sauke ka ba.
Amma dai mu da muke karanta baitocin yau da gobe mun san cewa baitocin da ka jawo dukka ba daidai ka jawo ba.
Eh, okay,
Alhamdulillah, kuma ka jajjawo an dan gyaggyara maka wasu gurare daga ciki.
masha Allah.
Amma abin da nake so daga ƙarshe na dira magana na da shi shine, malam, a matsayinka na mai da'awa da kuma kake so ka watsa manufofi wanda wannan manufofin kana gani a ganin ka kariya ne ga sunnan manzon Allah, kuma kai ɗaya ne daga cikin manya-manyan shehunan izala da izala suke girmama su, to dan Allah idan za a yi wani abu a ɓangaren ilimi a dakkaka kafin a yi magana a kai.
Yeah.
Kaga waɗannan baitoci gaba ɗaya baka jawo su daidai ba, baka san menene ma'anan su yake so ya isar ba, karamakalla, tare da girmamawa. Sannan kuma mahallin niza, idan za ka ɗauko magana akan wani malami ka tattauna a kansa, to ka ɗauko kuskurensa, ba wai kana so ka ba ma kanka kariya ba. A'a, ka ɗauko kuskurensa ka ce Shehu Ibrahim ya yi wannan ba daidai ba ne, amma sai ka ce abin da kai ka yi mukaranan sani da Shehu Ibrahim, wannan ba mafita ba ne a karamakallah. Ya zamo ma ba maudu'i na ilimi kake tattaunawa ba, kana so ka kare kanka ne kenan. Kuma da kace wannan magana da ka faɗa godiyan Allah ne, kai a ina ne kace wannan maganan falalan Allah ne godiya kake ma Allah? Ba ka faɗa ba. Kawai ka ce kura ta fi ƙarfin kare ne ko menene, ban ma riƙe irin wasa kanka da kai ba, akaramakalla. Saboda haka ni ina ganin a nan kawai zan tsaya, amma lallai lallai akaramakalla ya kamata ana dakkaka larabci idan za a karanta.
A'a, kafin ka tsaya, kafin ka tsaya malam sarki,
Kaga cewa da kai
Now,
kar ya tafi.
fada'ilu ahlul bait ko huququ ahlul bait, wallahi ba haka ba ne a larabci, ba a karanta shi
Abinda nake cewa
eh,
haka. Kuma duk wanda zai zo ya bata wasalin larabci to ya zamo dole yanzu yanzu zai farma nasusu ya fassara su ba tare da yanda nasoshin suke nufi
ba komai, tunda ka yarda cewa kuna yin kuskuren ba matsala ba ne. Amma
to,
ba.
abin da nake so yanzu,
Ina fatan malam ya sauka lafiya, Allah ya
masha Allah, masha
a'a sarki, kar ya
ba da sa'a,
Allah.
sauka, kar ya sauka, kar ya
Allah ya kiyaye.
Eh, a ya haƙuri malam, da yake malam Munir na kalla.
sauka, kar ya sauka. A'a, abin da ke faruwa sarki, bari ka ji.
To, ina jinka.
Ka ga wannan ba shi ba ne ainihin sulbi na maudu'inmu.
Okay, yana jinka.
Domin kaga abin da ya kamata a yi magana a kan shi, abu uku da na kawo cikin kwanakiriya. Haƙƙin Allah da aka ɗauka aka ɗora wa shi Ibrahim, maganar tasirifi, da maganar kumfa ya kunu, da maganar kulla, har ya sauka bai yi magana ba.
Insha Allah, malam Munir na kan layi kan wannan shi ma.
To in za su
A malam Munir ya yi wannan, ai shi ya sake wannan.
zo mai magana, domin ai asalin maudu'in cewa shin Ibrahim yana da maganganun da ya yi da suka saba ma shari'a ko babu.
Eh, gashi nan.
To sai na kawo wannan, shine wanda ya saba wa shari'a.
Insha Allah malam Munir na kan layi kan haka. Na'am.
Sai na kawo wannan na daga ciki.
Na'am.
Wancan abin da na kawo ne idan shi ya halatta ya faɗa haka.
Masha Allah.
Ya ce wan faɗa ma, in ban faɗa ba a can ya ai yanzu ban mutu da raina ba.
Na'am.
Sai na faɗa. Me mushkila? Ai ba mushkila ba ne, ɗaya kenan. Amma ina so su dawo mu tattauna wa'ancan abubuwan guda uku da ke cikin wa'ancan baitukan na kwanakiriya. Wannan shine abin da nake so.
To shikenan. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, Sheikh Malam Munir Adam Koza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Daɗi nake ji da yawa wallahi, har wani suma nake. Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam. Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina gaida masu mutaba'an mu, musamman kuma mai gayya mai aiki a Sheikh Sarki Zaki.
Wa iyazu billah.
Da kuma babban malami Malam Musa, ban san ɗayan sunan da zan faɗa ba don sunan nashi suna da yawa.
Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, na'am, na'am.
Eh, to ayar nan ya zama kura. Wato a gurguje abinda nike so in tunatar da yan uwa kafin mu shiga cikin maudu'i kai tsaye. Abinda ya ce asali cikin tattaunawar, abinda ya haife ta shine, idan baka manta ba Sarki Zaki, ranar da aka fara maudu'in nan ko yake tattaunawa akan maganar Shi'a, na yi mudakala. Da na yi mudakala na same shi akan wani a maudu'i da suke tattaunawa bayan wani mai kira ya yi kira. Da na yi magana akai aka ce ba shine maudu'i ba, na bada haƙuri. Ya ce ga maudu'in da yake tattaunawa yana wa 'yan Shi'a ta na ce muna tare da shi a nan 100% har ne masa godiya da fatan alkhairi. Duk abin da ya kawo rikicin sai na ce to idan dai har 'yan Shi'a sun cancanci a musu raddi kuma sun cancanta din, to me zai hana Ibnu Taymiyya ma a yi masa raddi? Saboda abin da ake zargin 'yan Shi'a da yi, ko da yake su 'yan Shi'a ba zargi ba ne, shine Ibnu Taymiyya shine zargi. Abin da 'yan Shi'a suke yi ana zargin Ibnu Taymiyya yana yi. Sarki Zaki, abin da ya tayar min da hankali, maimakon Malam Musa ya ba da amsa akan abin da Ibnu Taymiyya ya ce kai malam ya yi kusakurai, shikenan a wuce wurin, sai ya nuna a'a sam, shi fa ba za a dora Ibnu Taymiyya laifi ba. Maimakon kuma ya zo ya warware, to idan abin da Ibnu Taymiyya ya ba laifi ba ne, to ya warware aya da hadisi ba falsafa ba. Sai ya ce ai to ai kawai zai tara kan shi Ibrahim. Abu guda biyu ne a cikin wannan abun, Sarki Zaki, ina shimfiɗa kafin in shigo mawdu'in da malam ya tattauna. Abu guda biyu ne. Abu na farko shine waɗannan mutanen ba mu kaɗai ne masu kare shehunai wanda suke cewa da hankalinmu yana tashi da an taɓa shehunai. A'a, su ma fa yanzu Sarki Zaki, dan Izala da yake rigima da ni duk inda yake a duniya, yana rigima da ni ne dan na ce ban yarda da Allah ba? Tambayan ka nake, ka ba amsa.
A'a, sam.
Ko yana rigima da ni dan na ce ban yarda da manzon Allah ba?
Sallallahu alaihi wasallam, sam. Na'am.
Yana rigima da ni dan na ce ban yarda da sahabban manzon Allah ko guda ɗaya ba?
A'a, a'a.
Rigiman mu fa da su dan mun ce ba mu yarda da Ibn Taymiyyah ba ne, duk bala'in da suke mana akan shehunan su ne. Dan me za a ce mu kaɗai muke kare shehunnai? Duk mun yadda da Allah, mun yadda da Annabi, mun yadda da Alqur'ani, mun yadda da sahabban manzo Allah, mun yadda da Ahlul Baiti, amma har yanzu ba mu zama mutanen kirki gurin Izala ba sai in mun yadda da Ibn Taymiyyah da sauran malaman sa. Ashe ba mu ne masu kare shehunnai ba, ai masu kafurta mu saboda rikicin mu da su akan shehunan su ne, su ne kamata a ce kullun suna kare shehunnai. So da haka abu na biyu, babu amsa a cikin abin da ake tuhuma Ibn Taymiyyah da shi kitaban wala sunnatan. So da haka bari a ɗauke hankalin mutane tunda Ibn Taymiyyah ya tauka ta'asa, to yanzu ba ma bari a zo a rufe shafin tattauna ta'asar Ibn Taymiyyah, bari a ɗauke hankalin mutane sai a kai shi can wani wuri daban ga bawan Allah Shehu Ibrahim. Shi yasa ka lura yan Izala sun yarda su zo su kawo maudu'i su ce su zo mu tattauna, suna tuhumar mu da kaza, amma su suna yarda in muka ce muna tuhumar su ba sa yarda. Ka san a shafin ka muka yi muƙabala da Malam Asadus Sunnah. Lokacin da Malam Asadus Sunnah ya fitar da tahaddiyat din shi guda 10 ya fitar, ya ce zai tambaya duk malamin ɗariƙan da sai zo kare kai, ka san haka.
Na'am.
Da ya zo ya kawo ɗaya, na ce to sati na gaba, har kai da kanka sai da ka fara sanarwa, sati na gaba za a zo nima ina da tuhumar da zan masa, sai ce shi ba zai yi ba, ko ba haka aka yi ba?
Na'am.
Ma'anan shi kenan su yan Izala sun yarda kullum su tuhume mu dan su ɗauki hankalin mutane daga mu ta mu tuhumar da muke musu. Duk in muka ce za mu tuhumi ɗan Izala sai ce ba haka ba, sam shi bai yarda ba, amma da shi ya yarda ya tuhume mu. To wannan shine asalin wannan tattaunawar, kasa ba da amsa akan laifukan Ibn Taymiyyah, amma kar a bari mutane su gane ma balle a tono laifin Ibn Taymiyyah, sai wuf ya wuntsula ya ce bari ya je can maganar shi Ibrahim. Kaga an ɗauke hankalin mutane, su mutane ma duk sun manta asalin tattaunawar akan Ibn Taymiyyah ne. Amma yanzu ma da ya samu nasarar ɗauke hankalin mabiya ga baki ɗaya da masu sauraro, an ɗauka ma asalin tattauna kan shi Ibrahim ne. To jama'a ku ji da kyau, tuhumar da muke wa Ibn Taymiyyah gunguma gungumin tuhumomi, su ne suka ji tsoron amsawa sai suka yi wasa da hankalin mutane, suka ɗauke mutane da kan topic ɗin kwata kwata suka kai shi wani wuri. Wannan kenan. Abu na biyu, yanzu zan shiga cikin tattaunawa akan maudu'an da malam ya fara. Yanzu zan fara bashi amsa. Kuma ina so malam da dai ba zai girman kai ba ko sorry, I'm sorry to say, Allah ban san kalmar da zan abara ba wadda tafi wannan sauƙi. Da malam ba zai ki ba, Sai in ce ya ɗauko baitocin ni in koya masa karatun su yau, tunda daman sharɗin ilimi kai talakin shi a gaban malami. To diwanin na a kasuwa ya so bai karanta a gaban malam ba. Mu ko mu ne masu diwani yau, sai ya albarkaci da ɗaukar diwani ko da kasida ɗaya ce da guri na daga yau duk in zai karanta sai ya ba da isnadin shi. Amma yanzu kawai isnadin shi a kamus ne. So da haka wannan kasidin duk da yake tuhuma tun daga wasul jami'il masu ne ya riƙa ja ina fassarawa. Duk inda ya zo bai gane ba yana da tahaddi sai ce to warware mun nan, ni ban yadda da nan ba, sai in warware masa qur'anan wa sunnatan, kitaban wa sunnatan, qur'anan wa hadithan. Wannan dai kenan. Abu na biyu, ya fara da sa bidiyon Malam Abubakar Madatai, Sarki Zaki. Wadda Malam Abubakar Madatai ya ce wai Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ya yi Ibn Taymiyyah. Ya ce wai mu zo mu yi magana in ba mu yadda da abin da Malam Abubakar Madatai ya faɗa ba. To yana so in faɗa. Ya kalli a ina Malam Abubakar Madatai ya yi wannan maganar. A taron maja. Wanda wannan majar ni Munir Koza, barka ji daga baki na ban taɓa faɗa ba a fili sai yau. Ni Munir Koza na ce la barakallahu fi hazihil maja. Ni wannan majar ban albarkace ta ba. Dan ban taɓa yarda ba in yi haɗaka da ɗan izala wai saboda cimma wata manufa. Ai in dai za mu yi haɗaka sai dai mu yi haɗaka da musulmin da ba ya da gefe akan sahabban manzan Allah duka. Amma ƴan shi'a suna da zagin wasu sahabbai, ƴan izala suna da rena wasu sahabbai. Jalo Jalingo ya fito karar har ya ba da umarni ce ran da duk ka ji wani ya zagi sai na Abubakar kai ma ka duddura ma Sayyidina Aliyu zagi. Kuma in haɗu da su dukkan su masu zagin sahabbai ne ai. Saboda haka ni da ɗan izala ɗan shi a guri na duk masu zagin sahabbai ne. Jalo Jalingo umarni ma ya bayar ya ce da ka ji an zagi Abubakar to ka duddura ma Aliyu zagi. Umarni ma ya bayar. So da haka dan me zan haɗa kai da mai zagin Aliyu, mai ba da umarni a zagi Aliyu dan mu kare mai zagin Abubakar? Dukkaninsu a waje na ɗaya suke. So da haka ni ban yadda ma in yi maja da wani ɗan izala ba a cikin kare wani maganan wai shi ko wani abu. Dukkan su matsayin su ɗaya ne a wurina. Wannan shine dalilin da yasa ban ma yadda da wannan maja ba ta suka yi. Na biyu, wannan maganan da Malam Abubakar Maɗatai yayi nakalinta daga littafin Shehu, bari ka ji in faɗa maka asalin inda ya ɗauko ta shi ma. Shehu Ibrahim Abdullahi ta'ala shi ba ya ba Ibn Taymiyyah ba. Ya faɗi wane ne Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah mutum ne mai karatu, mutum ne mai naci, sai dai ya samu zalla kafa shi ta kwashi ya zama halakakke.
Oh, yes,
Wannan kuma ba maganar shi Ibrahim ba ce, Allah ya kara masa yadda. Ka san waye faɗa wannan maganar, Sarki Zaki? Almajirin Ibn Taymiyyah da ya sa karatu, ya sa littafi a gaban shekara to shine al-Imam Az-Zahabi, Shamsuddin Az-Zahabi, Allah ya rahamshe shi, shi ya faɗi wannan. Zahabi ba ya da malamin da yake alfahari da shi a duniya kamar Ibn Taymiyyah, amma da ke malamai magabata su ba 'yan siyasa ba ne, duk abin da suka tashi za su yi gaskiya. Bari in nakalto maka abin da al-Imam Zahabi, na taɓa yin tahaddi da wannan maganar, ban san ba ma ko ka sa ta a shafin ka. Na yi tahaddi na ce su zo su kare Ibn Taymiyyah daga hannun almajirin shi, almajirin shi yana tona mara asiri. Zan ɗauko maganganun daga cikin littafin Bayanu Zagalil Ilmi, wanda al-Imam Shamsuddin Zahabi, Allah ya masa rahama, shi ya rubuta littafin. Bari in karanta ka ji asalin inda wannan maganan take, inda Shubran ya ciro ta. Shi Malam Abubakar Madatai ko bai san inda take ba ne, ko kuma ya bari saboda a gurin ba zai iya bayyana ba saboda cikin taron yan maja ne. So saboda haka ga abin da Ibnu al-Imam Zahabi, Allah ya rahamshe shi, yake faɗa. Wannan littafin da zan karanta, Bayanin Zagalil Ilmi na al-Imam Az-Zahabi, kamar da na faɗa, wanda ya masa tahqiqi shine Muhammad ibn Abdullahi Ahmad Abul Fadl al-Qunawi, wanda yana ɗaya daga cikin malaman izala. Ya faɗi maganganu akan Ibn Taymiyyah. Bari in kawo wani guri daga ciki. A ciki a wannan littafin, a shafi na 86 zuwa na 87, ga abin da yake cewa bayan yana magana akan malamai masana ɓangaren masana usuluddin, sai yake cewa fa in bara'ata fil usuli wa tawabi'aha, yake cewa ya kai malamin usul, duk yadda kake ganin ka kware a cikin ilimin usuluddin da waɗanda ilimin da suke tabi'ai suke bibiyar wannan ilimin, wanda sai da su ake samu a isa ga wannan ilimin, ce minal mantiki, kamar ɓangaren mantiki, wal hikimati, da hikima, wa ara'il awail, da ra'ayoyin magabata, wa maharatil uquli, da ƙwarewa ta masu hankula. Yace wa atasamta ma azalika bil kitabi was sunnati, tare da haka kai kuma riko da Qur'ani da sunna, wa usuli salafi, da asalin da magabata suka yi riko da shi, wala faqta bainal aqli wan naqli, kazo ka hada hankali da ilimi. Sai ce kana ji na, Sarki Zaki, kana ji wannan ibarar daga bakin Shamsuddin Zahabi?
Muna na, muna jin ka.
Sai ce fa ma azunnuka tablugu fi zalika rutubata shaykh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah. Yace duk yadda ka kai a wannan ɓangaren, ba na zaton darajan ilimin ka ya kai matsayin Shehul Islami Ibn Taymiyyah. Duk da shi bai ce masa Shehul Islam ba, abin da ya ce masa a Shekhi Taqiyuddin Ibn Taymiyyah. Sai ya ce rahimahullahu ta'ala, ya ce Allah ya rahamshe da Ibn Taymiyyah. Sai ce wa qarra aita ma ala ilaihi amruhu. Sai ce amma duk da wannan tarin ilimin da yake da shi da tarin fahimtar da yake da shi, ya ce kaga yadda al'amarin shi kuma daga ƙarshe min al-ilzamatil batila, ta hanyar da ya riƙa yi wa mutane ilzami na ƙarya, mataccen ilzami da ya riƙa yi wa mutane, wal hajamil qabihi alaihi, da yanda kuma aka yi ta hujumi mummuna. Sai ce wa kana qabla zalika ala tariqi salaf, ya ce kafin haka da yana kan hanyar magabata na ƙwarai. Sun masara ba da zalika ala alwanin, ya ce amma daga baya sai ya zo ya koma launi launi, wata rana ka gan shi da wannan sifar, wata rana ka gan shi da wannan sifar. Yace to bari ka ji matsayin Ibnu Taymiya in ji Shamsuddin Zahabi a wurin mutane kashi uku. Sai ce fa inda jama'atin minal ulama'i, sai ce har ta kai malamai, taron malamai gaba ɗaya a wurinsu, bari ka ji wa Ibnu Taymiya, ya ce a wurinsu huwa dajjalun, Dajjal ne Ibnu Taymiya, afakun makaryaci ne, kafirin kuma kafiri ne, in ji almajirin shi. Yace haka malaman karnin shi suka yi ittifaki, suka yi ijma'i akan cewa Ibnu Taymiya dajjali ne, kafiri ne, makaryaci, in ji almajirin shi da ya ɗauka karatu a wurin shi ne Shamsuddin Zahabi. Sai ce kana ji ko? Sai ce wa inda akharina min uqala'il afadil, ya ce a gurin waɗansu wanda waɗansu ba'arin malaman waɗanda su kuma suna haɗa abinsu da hankali, sai ce huwa mubtadi'un, mutum ne dan bid'a, fadilun mai cika baki, bari'un kwararre, yana da ilimin shi kam, amma akwai cika baki kuma dan bid'a ne. Sai ce wa inda akhari, sai ce amma wurin wasu mutane daban, huwa muslimul amri, shine mutumin da lamarin shi ya koma duhu, maksufin wanda aka shafe wa haske. Sai ce wa inda awami ashabihi, to zaka ji ya ce a wurin gama garin abokan shi, almajiran shi, to shine hami hauzatid din, shine mai tsaron addini, wa hamil rayatul islam, shine mai rikon tuta addini, wa hami sunnati nabawiyya, shine mai taimako mai tsare sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaji matsayin Ibnu Taymiya a wurin malamai: dajjali, kafiri, makaryaci. A wurin ukala, dan bid'a mai cika baki, amma fa yana da ilimin shi, su sun yarda da ilimin. Sannan a wurin amawa gama gari shine suke ce masa wai mai taimakon addini, mai taimakon sunna. So da haka wannan maganar da ake cewa shi Malam Abubakar Maɗatai ya faɗe ta cewa shi Ibrahim ya yabi Ibnu Taymiyya, ba yaban Ibnu Taymiyya ba, yana so ya faɗa maka duk ranar da ka zama malami to ka yi taka tsantsan fa, akwai zamiya. A gaba a wani wuri daban, a shafi na 80 zuwa 81, Ibnu shi wannan Shamsuddin Zahabi ya kuma sake faɗin wa Ibnu Taymiyya, ya ce wa ala kulli takdirin, ya ce tare da dukkan kaddarawa, ihzaril mira'a fil bahsi, ka guji yawan jayayya a cikin ilimi, kai ilimin ka banda jayayya, duk ran da aka ganka kana bahasi to kawai gardama za ka yi da mutane, ya ce ka kiyaye haka, inji Shamsuddin Zahabi. Zai faɗa maka illan wannan. Sai ce wa in kunta muhiqqan, ko da ko kana da gaskiya, ka rage jayayya. Kamar yadda Malam Asadin nan kullun karatun shi jayayya ne, ya ja da wancan, ya ja da wancan, ya ce ina ta haddi, ina ta haddi, ina ta haddi. Sai ce wallahi ka kiyaye haka ko da kana da gaskiya. Yace wala tunazi fi mas'alatin la ta'tiqiduha, ya ce sannan duk mas'alar da baka aqidance ta ba to kar ma ka zo ka yi jayayya akan ta. Wa hazaril kibra, sannan ka guji girman kai. Abinda Malam Musa nan ya mun kenan yana nuna wai ni kaskantacce ne, ai girman kai ne wannan. Wal ujuba, ka guji jiji da kai, ka riƙa cewa kanka kura ko tayi sharkaf. Duka wannan daga littafi nake karantawa, ba ra'ayina ba ne. Yace ka guji alkibra wal ujuba bi ilmika, ka guji yin girman kai da jiji da kai dan kai kana da ilimi. Fa ya sa'ada taka inna jawta minhu kafafan, ya ce a albishirinka matuƙar ka kuɓuta daga yin girman kai in kayi ilimi da jiji da kan cewa wai kai mai ilimi ne, kana ganin kowa kaskantacce, sai ce to ka samu rabo. Yace la alaika wala laka, wato ba sai isa ba sadada, kana ji ko? Yace fa wallahi, sai al-Imam Zahabi ce na rantse da Allah, ma ramaqtu bi aini ausa ilman, ya ce wallahi ni dai ido na bai taba nuna min mutum mai ilimi ba, wala aqwa zaka an banga mutum mai ƙwarin hadda ba da kaifin hankali wanda yake mina Shekhi Taqiyuddin Ibn Taymiya, wanda ya fi Ibn Taymiya rahimahullah. Sai ce wa qad ta'ibtu fi wazni, ya ce shi al-Imam Zahabi ce na zauna da shi, na yi karatu tare shi, amma na yi ta ƙoƙarin auna shi, na kasa masa mahalli. Kana ji? Yace wa fatashtuhu fi sinina mutatawila, na bibiye shi tsawon shekaru, hatta maliltu, har na gaji.
Wa qarra aita ma ala ilayhi amru, ya ce amma daga ƙarshe mi Ibnu Taymiyya ya koma? Yace minal maqti lahu, da yanda ya ta fama da shan wahala, wal izdira'i bihi, da yanda aka yi ta wulakantar da shi, wa takfir, da wasu ma har suka kafirta shi. Sai ce duka me ya ja masa wannan, tare da cewa mai ilimi ne shi? Abin da ya ja masa, wa zalika kulluhu natijatul ujubi, jiji da kai da ilimi shi ya ja masa wannan musibar, wa fardil garami fi ra'asatil mashayikhati, da san dole shi sai ya ce shi shehi ne, kamar da Asadu Sunnan nan yake kullun shi babban shehi yake kallon kanshi, mu yara ba mu yi karatu ba. To yannan abin shi ya jefa Ibnu Taymiyya cikin bala'i. Kamar yadda almajirin shi, wannan karantuwa ba nake daga littafin almajirin shi da yasa karatu littafi a gaban shi karatu. Sai ce wal izdira'i bil a'immatil kibar, da kuma rena manyan malamai, kamar yadda Asadi Sunan nan sai zuwa zauna wace wai zai shi Arbo raddi, wai zai shi Ibrahim raddi, wai zai shi Tijani raddi, wai wannan dan asadin wai shine zai shi Tijani. Wannan shine al izdira'i Al izdira'i bil a'immatil kibar.
Shek.
Da kai haƙuri, na dan yi Hausa ma.
Ya haƙuri, he abin da nake so mu dawo kenan, mu dawo kan.
Eh, ai afwa da Allah ya yafe ni. Sai ce wa ma dafa Allah ta'ala anhu an amsalihi aksar, ce to duk wanda ya shiga jiji da kai da ujubu, wallahi duk abin da ka gani ma Allah ya ma tausaya masa ne, ya rage masa, da abin da za a bashi daidai da laifin shi to da sai ya fi haka.
Masha Allah.
Sarki Zaki, a wannan maudu'in da suka sa bidiyon Malam Madace, kaji asalin isharar da Shehu yake akan Ibnu Taymiyya.
Na'am.
Wannan ita ce isharar da Shehu yake akan Ibnu Taymiyya. So da haka abin da nake so mu fahimta, daman na sha faɗa, mutanen nan idan sun ce suna bin sunna, suna bin sunna Ibnu Taymiyya ne.
To, akramaka Allah, masha Allah, mun gode yake ka ba da farkon amsa, bari shi ma mu ji shi kamar irin ka'idan da ya saka kenan kuma cikin ka'idansa wai kan doki kowa, wai in doki iya malluman Tijjaniya kaɗai.
Yanzu ka kalli, ai ban yi da ta'aliki akan wannan ba, ba ni minti ɗaya sai bari in gama, bari in gama.
Abinda ya gaya mini kenan, ka'idan kenan. Kuma ya kawo ka'idan cewa wai in kai magana ka kare, wato in malamin Tijjaniya ya magana ya kare, shi ma a bar shi, a bashi dama shi ma ya magana ya kare. Da yake ka fara ba da farkon amsa.
To ina zuwa Sarki Zaki, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, kana ji na?
Na'am. Eh, na'am. Na'am. Na'am.
Abinda ai yanzu cikin maganganun shi ne nake yi.
Eh, na gane ba shayi, na fahimce ka.
Dan
Ai ba da mu barka ne. Ai daga farkon amsan da ka bayar, farkon amsan da ka bayar, to muna son mu ji nashi shi ma.
Yawwa, so da haka eh, ai ban ida ta baka yanke ni, ka bar in ida ta tukunna.
Okay, to idda. Na'am, na'am, to idda. Na'am.
Yawwa, so da haka a nan idan ka lura gaba ɗaya sunnar yan izala ita ce irin sunnar Ibnu Taymiyya, shine jiji da kai da ilimi da girman kai da san girma, dole su sai sun zama shehunnai, da wulaƙanta manyan magabatan malamai.
Okay.
Wannan abin in ka kalle zaka ga hoton shi a jikin yan izala. Shi yasa kullum in sun ce sunna sunna, na sha faɗa, sunna Ibnu Taymiyya suke bi. So da haka wannan shine magana akan bidiyon da aka sa na Malam Abubakar Madatai. Wannan shine magana akan bidiyon Malam Abubakar Madatai. Ya faɗi tambaya ta gaba, zan bashi ansa. In kuma yana ta'aliki akan wannan yayi.
Masha Allah. Masha Allah. To bismillah Sheikh.
A'a, ina da ta'aliki da zan yi, amma har yanzu sulbin maudu'i baka tafi kan shi ba. Ai duk yadda kake maganan Ibnu Taymiyya, ya haƙuri,
Zan zo kan shi ai, shi yasa nace kai tambaya ta gaba in
Eh,
ya haƙuri, ya
kana ta'aliki kai
ya
haƙuri,
tambaya, zan ci gaba da magana.
haƙuri Sheikh, da mu bari kamar ka'ida mu bi ka'ida sosai.
ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Bismillah, muna jin kamar Musa. Eh.
Har yanzu abin da nake so su tafi a kan shi ba su tafi ba. Duk abin da ka faɗa ka ce Ibnu Taymiyya, Imamu Zahabi ya faɗa, ai wani ne ya faɗa akan shi kafin ma in zo abin da ka magana cikin Zaglul Ilmi din in yi magana akan shi. Wanda a cikin abin da ka karanto ka tsallake abubuwa da yawa cikin karatunka baka faɗa ba. Amma abin da nake so shine maganar da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin Kwanakiriya, ita nake so ku taɓa tukunna yanzu. Maganan ilimi da ya ce an keɓance shi da shi, bayan wannan sai tasirifi, jujjuya al'amura. Sannan maganan kumfa ya kunu da kuma Allah ya zaɓe shi Khalil. Wannan maganan shi nake so ku zo kan shi mu tattauna. Ana maganan mutum ya hau matsayi.
To shi kenan zan.